Ya za a yi da mutumin da a shekara ne kawai zai tara mutane ya sha zoɓo da alale da dafadika, ya ihu akan titi, a rawa da waƙa a shekara sau ɗaya, kuma ya ce wannan abin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ba wani lafiyayyen hankali da zai yadda da wannan abin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wai ku tara shi a shekara a yi ihu a gama abin da za a yi a ce wai wannan abin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba a fassara wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba. Wallahi ba a gaya musu gaskiya ba. Bari ba ku misali.
Idan aka ce ga wani mutum yana da mata huɗu, kowace yana ba ta rana, yana ba ta lokaci a cikin yininta, amma ga wata ba iya waiwayarta sai a wata sau ɗaya. Laifin me ta masa? Shin kuwa tana da matsayi a wajensa irin na sauran matan? Ya kuma idan aka ce ga wata mace tana da kishiyoyi guda uku, kullum mijinsu zai kewaya wajen kowace, amma ita ba zai waiwaye ta ba sai a shekara. Ba shakka dole za ta nemi a raba wannan auren domin tana da yaƙinin cewa ba masoyinta ba ne. Masoyi na gaskiya shine wanda ke kai komo a wajen abin da yake so dare da rana. San Allah da manzansa ibada ce mai girman gaske a wajen al'ummar musulmai. Balma kalimatu shahada da musulmi suke furta ta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, suna kunshe da ma'anar san Allah da manzansa da girmama su. Duk wanda yake da'awar san Allah ko yake da'awar san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba za a gaskata shi ba har sai an gan shi yana kai komo dare da rana a fadar Allah da manzansa. Ina nufin a ga ya tsaye da salloli biyar domin ƙara ƙarfafar alaƙarsa da ubangijinsa. A ga ya lazimci bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina yi bari na bari, duk abin da Annabi ya sa shi zai kwatanta yi, abin da ya hane shi zai hannu. Yawaita yi wa manzon Allah salati, yawaita ainihin karanta hadisansa da karanta tarihinsa sallallahu alaihi wa sallama, da shigarsa da motsinsa duka yana kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne. Ko da a ce ya fi shekara 1000 yana son wani abu, rana ɗaya sai ya ji an ce manzon Allah baya son wannan abun, to zai kyamaci wannan abun sama da yanda wani yake ƙin wani abu wanda ba wannan ba a cikin zuciyarsa cikin wannan shekaran. Kasancewar shi ta saki ta fito ne daga janibin ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan abun akasin waninsa. Da nan ne za mu gane cewa alamar son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta taƙaito a cikin wato ko ɗan adam ya riƙa da'awar hakan akan harshensa ba. San Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ma'auni. Da'a da biyayya su ne ma'auni na so da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin biyayya ita ce ma'aunin da ake auna so, kuma ita ce ake kwankwasa zukatan masoya da ita domin a tantance masoyi na gaskiya daga masoyi ɗan jabu. Wani mai hikima na cewa ya'sil ilaha wa yaz'umu hubbahu innal muti'a liman yuhibbu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya'sil ilaha wa yaz'umu hubbahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yana saɓon Allah amma kuma wai a haka yake zaton shi masoyin Allah ne. Yana ɓata lokacinsa ne domin masoyi mai biyayya ne ga abin da yake so. A ziyarar da matasan malamai suka yi wa Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ɗaya daga cikin malaman wato Adamawa, ya yi maganganu masu muhimmanci, maganganu masu ratsa zuciya game da haƙiƙanin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana mai ƙalubalantar masu ware yini ɗaya a cikin shekara, sau ɗaya kawai za su nuna son su ga Annabi. Ba haka ya kamata su yi ba, ya ya kamata su yi? Menene haƙiƙanin son Annabi? Menene haƙiƙanin tauhidi? Dan me Allah ya halicce mu? Dan me Allah ya koda annabawa? Menene hukuncin kiran wani Allah da sunan wannan din yana da kusanci da Allah, in ka roƙe shi shi kuma zai roƙa maka Allah? Duka za mu ji daga bakin malam yayin da yake gabatar da karatu a wannan majalisi mai albarka.
Lallai Allah tabaraka wa ta'ala wannan duniyar ya sako annabawa da yawa a cikinta, tun daga kan kakanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam har ya gangaro kansu ulul azmi, wanda ya biyo bayansa a gurin da'awa shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai da ya kwashi shekara 950 yana kiran mutane, shekara 950. Yanzu a duniyan nan za a samu mai shekara 950? To amma kun san wani saƙo ya zo isarwa? Na'am, saƙon da ya zo isarwa duniya a shekara 950 ɗin nan, wallahi shine a bauta wa Allah shi shi kaɗai, Ba shi da abokin tarayya. Allah ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, sai da ya zauna a cikin su shekara 1000 ba shekara 50. Amma menene shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Sai ce an i'budullaha wattaquhu wa ati'u. Wannan shine saƙon kawai. Shi sa Allah ta'ala ya ce gaba ɗaya annabawan Allah, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ce babu wani annabi da muka turo a wannan duniya ta maliki yawmiddini. Ina fata an fahimta, shine mamallakin kowa da komai, mahalicin kowa da komai, mai ba da komai da kowa. Shi sa manzo Allah ce Allahumma la mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in Allah ka bayar to duk duniya ba wanda ya isa ya hana, idan kuma ka hana ba wanda ya isa ya bayar. Mu sa wannan a zuciyarmu ta zama ita ce aqidanmu, mu kulle ta a zuciya. Sannan in za mu yi magana ya zama ita za mu furta. Idan a gaɓoɓi za mu yi magana to ya zama waɗannan. Kun san wannan su ne three branches na imani: ƙaulun bil lisan wa amalun lil jawarihi. Ina fata an fahimta. Sannan kuma wa yazidu wa amalun wa i'tiqadun fil qalb. Ina fata an fahimta. Imani yaddahu a zuciya, sannan kuma harshe ya furta, sannan gaɓoɓi su aikata. To Allah Tabaraka wa ta'ala, annabawa sun wuce. Annabin da ya zo kusan na ƙarshe shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki dogon lokaci yana da'awa har Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Malamai suka ce sai da aka samu shekara sama da 500 duniya babu wani saƙo, wani annabin Allah a doron ƙasa a wannan lokacin. Sai Allah sai ya turo mana Annabi Muhammad. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Wato Annabi Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama shi, ya fifita shi, ya daraja shi. Kuma shi kaɗai Allah ya yadda ya zo ya gaya wa duniya saƙon da yake so cewa kowa ya bi. Saboda haka in ka bi shi ka dace da saƙon Allah, kuma za ka shiga aljanna insha Allah. Shi sa Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. Yace wallahi in dai kuka bi manzon Allah, wannan sharadi ne. Sai Allah sai ce tahtadu, wallahi kun shirya. Shi sa duk wanda yake buƙata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allahu akbar. Mala Allah ya saka da alkhairi. Wato muna bin abun a gurguje ne. Wa in tuti'uhu tahtadu. Sai Allah ce wa ma alar rasul. Ba kowane sako nauyi muka dora wa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya isar da wannan sako ta la ilaha illallah. Babu abun bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana so ka san wane ne Annabi Muhammad, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayaninsa. Allah ce Muhammadur Rasulullah. Ya ce Annabi Muhammad duk duniya ta sani da mutum da aljan, to Annabi Muhammad fa manzan Allah ne. Mun fahimci haka? To wannan saƙon sai Allah ta'ala sai ce walladina ma'ahu ashiddahu 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah sai ce zalika mathaluhum fit taura, ay mathaluhum ay wasfuhum. Wannan da kuka ga muka yi bayani Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, Allah sai ce hatta a cikin attaura mun buga wannan stamp din. Yahudawa ne suka ɓoye saboda kar duniya ta gane gaskiya. Wallahi in ka ga malami yana kawar da kai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mazhabar Yahudi ne, ba mazhaban annabawan Allah ba ne. Duk duniya babu gatan musulmi shine yabi annabi Muhammad. Shine ko kaga ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko, to wallahi in muka bi shi muka mai biyayya zai gane mu, kuma za mu shiga aljanna tare da shi, tunda Allah ne ya mana alƙawari wa in tuti'uhu tahtadu. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce zalika mathalun fit taura wa mathalun fil injil. Allah ce wannan misalin muka buga a taura da injila. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai Allah sai ce al-haqqu min rabbika, wannan shine gaskiya daga Ubangijinka, shine Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mana annabi Muhammad, kuma muna ƙaunar annabi Muhammad. Duk waɗanda suke ce ba ma son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bakin su ne yake faɗa, zuciyarsu tana ƙaryata su. Wallahi wallahi, bari mu buga muku wani misali. Ya za a yi da mutumin da a shekara ne kawai zai tara mutane ya sha zoɓo da alale da dafadika, ya ihu akan titi, a rawa da waƙa a shekara sau ɗaya, kuma ya ce wannan abin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ba wani lafiyayyen hankali da zai yadda da wannan abin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wai ku tara shi a shekara a yi ihu a gama abin da za a yi a ce wai wannan abin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba a fassara wa al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba. Wallahi ba a gaya musu gaskiya ba. Bari ba ku misali yanzu duka nan babu wanda da safe zai wahala baicin karatun Ƙur'ani da zaka karanta, zai wahala baka karanta Alƙur'ani ba. Menene babbar mu'ujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ji da ita duniya da lahira? Alƙur'ani mai girma. Yanzu mutum dan ya raina hankalinka, ya mai da kai kaman baka gane ba, ka tsaya ka ta haddan Alƙur'ani a makaranta. Duk a makarantun Ahlus sunna aƙalla a sati so biyar sai mun karanta tarihin Annabi Muhammad, sannan kuma sai mun haddace ko da hadisi guda ɗaya ne. Sannan kuma duk wani alaran ma alƙur'ani ya san inda wahalan haddan ƙur'ani take da wahala. Ka kama nan ta kubuce, ka riƙe nan ya kama, wanda Allah ya zaunar ma da shi ya zaunar maka da shi. Amma kawai don baka tashi an yi wannan ihun na shekara ɗaya ba, ya kalli idan ka ya ce kai makin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tsakani da Allah ma adalci? Tsakani da Allah ya ma adalci? Wallahi mu ba makiya manzon Allah ba ne. Wallahi kuma duk wanda ya gaya mana baicin muna gwagwarmaya da ku a duniya, wallahi kuma Allah ya isa tsakaninmu da ku, za mu je gaban Allah. Kuma a ranan za a gane su waye na manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Domin sharadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina fata an fahimta. Yanzu akwai wata magana da aka buga a ƙasar nan ana ta yama ɗiɗi da ita, wai duk wanda baya maulidi ba mai baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in za a ɗauki wannan magana a sa ta a skeli, to zaka cire matan manzon Allah, zaka cire su sayyidina Abubakar. Kaga dai ko arne ya san su sayyidina Abubakar suna son manzon Allah, kuma ba su taɓa wannan taron maulidin ba. Yawato ina fata an fahimta. Saboda haka mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baicin karatun alqur'ani ba abin da muka baicin karatun alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da muka ba da muhimmanci da shi irin karantar da siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin abin da muke so duniya ta gane, wallahi dan uwan ka gane waye manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ka gama bare tan muku yaran mu ta Jos, ka bare, ba wani wanda zaka tsaya kana saurara, domin kowa zero ne.
Babban namba shine Annabi Muhammad. Shi Allah ya sani kuma shi ya turo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya bi ni tamkar wani ne, ya buga misali ya ce tamkar wani ne ya gina gida. Da ya gina gida ba wanda ya san inda wannan gidan yake. Sai ce ka je ka kira mutane a zo a yi walima, a ci abinci a more. Ina fata an fahimta. To shikenan sai ya zo ya ce jama'a a zo a je a ci abinci. Kai fa baka san da za a yi waliman nan ba, in kana da hankali wa za ka bi? Wanda ya zo ya ce a zo a bi ko? To duk wanda ya zo ya amsa kiran Annabi Muhammad, to wallahi da shi za a je a yi dabdala a gidan aljanna. Allah ka kai mu gidan aljanna. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam namu ne. Allah ya kai mu lahira za ku gane haka. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Abinda muke daidai Allah ka ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure dama ƙananan almajirai ne. Wannan mumbarin wallahi ya fi ƙarfin mu. Kawai mun zo ne mu gaishe da malam mu sada zumunci. Malam ya ce sai mun yi waɗannan abubuwa. To malam muna roƙon ka ya muna roƙon Allah, Allah ya tsare mana malam. Allah ya ƙara mai rayuwa. Mun je mun ga gurare inda ake ɗiban, wato in ba albarkar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, waye zai cire kuɗin shi irin wannan hidimar? Ko ba ku san da ake wahalan cin kuɗi, neman kuɗi ba ne? Eh? Wallahi ka aura da kyau. Kai baka san da ake wahala ba, cin kwakwa ake kama a samu kuɗi. Amma mutum ya ɗibi kuɗinsa ya gina ya raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya komai dan kare yana wa mutane hankali ga cewa makiyin annabi ne. Makiyin annabi zai ɗibi kuɗi ya ma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya turo shi ya mushi wannan. Aba, you have to think, think, think.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tauhidi da san manzon Allah na gaskiya. Ya Allah ka raba mu da kiɗima da kiɗimewar kiɗimammu, ka tsare mu daga yaudaruwa da yaudarar mayaudara. Ya Allah ka tabbatar da mu akan siratal mustaqima, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.